Sabon shugaban juyin juya hali na Iran ya bayyana irin ra'ayinsa da ke a kan matakan da ya ɗauka a kan mashigar na Hormuz, inda ya ce Iran ba za ta taɓa bari wani jirgi na dakon mai ko kuma wani dakon kaya ya wuce ta wannan mashigar ta Hormuz ba har sai dai illa masha Allah inda hali ya yi. Kuma ba za su ɗaga wa kowane jirgi ƙafa ba har sai abin da yaƙin nan ya ce. Su ya bayyana haka cewa su Iran suna buƙatar a yi sulhu, amma kuma ya ce ba wai don sun miƙa wuya ba, saboda shi yaƙi ba abu ne mai kyau ba. Amma kuma idan suka cimma matsaya a kai, za su iya buɗe wannan mashigar ta Hormuz. Idan kuma ba haka ba, shugaban na Iran ya ce ba zai taɓa barin wannan mashigar ta Hormuz ya kasance a buɗe ba har sai inda hali ya yi. Ya kuma bayyana cewa mashigar ta Hormuz wannan wani mataki ne na kare kai a cikin matakan kariya, wanda hakan zai ba wa Amurka damar cewa a tsagaita wuta ko kuma a ma daina yaƙin ma gabaki ɗaya. Mashigar ta Hormuz dai ta kasance muhimmin hanya ga masu sufurin mai da kaya zuwa ƙasashen Larabawa, musamman ma kashi 20 na cikin man fetur da ke fita daga na ake amfani da shi a duniya ya kasance ta wannan hanyar ake amfani da su. Ya kasance hanya mafi muhimmanci inda ƙasashen duniya da jiragen ruwa suke biya ƙetarawa ta wannan hanya. Ya kuma shugaba Mujtaba Khamenei ya ƙara da cewa su fa a shirye suke duk abin da za a yi a yi, da kuma wannan mashigar ta Hormuz shine mafi ɗaya wanda ya rage musu wanda za su iya takalar kowa da shi. Baya ga haka, ya ƙara bayyana cewa su a shirye suke su ƙara canza salon yaƙin su ta yanda za su dinga kai hare-hare ba sani ba sabo.